Aminci Allah tabbata gare ku masu saurare, kamar yadda muka saba kawo muku shari kan fitattu da mata da rayuwarsu da ma labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Cikin wannan saƙo za ku ji cewa gwamnatin ƙasar Amurka ta bayyana wa ƙasar Najeriya cewa ta yadda za ta taimaka mata domin yaƙar ƙasar Nijar. Idan wannan shine farkon shigowarki ko shigowarka wannan tasha tamu na farko, danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai ba ku damar isa ga sababbin bidiyoyin mu a duk inda a faɗin duniya ma baki ɗaya. Za ku ji cewa gwamnatin ƙasar Amurka ta bayyana wa ƙasar Najeriya cewa za ta taya ta yaƙar ƙasar Nijar, inda mutane suke ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'una kar wannan yaƙi ya tabbata na ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya, don ba ƙaramin tsaiko zai kawo ba da rashin tattalin arziki da ma'adanan ƙasa. Inda mutane a gefe guda suke cewa ya kamata dai a tsaya a sasanta ƙasar Nijar uwa ƙasar Najeriya haka take, kuma 'yan ƙasar Nijar suna zuwa ƙasar Najeriya domin cin kasuwanci, 'yan ƙasar Najeriya suna zuwa ƙasar Nijar domin cin kasuwanci. To amma dai duk da dai haka dai, amma a haka gwamnatin ƙasar Nijar ta rufe idonta ta ce babu ita babu ƙasar Najeriya akan wannan juyin mulki da shugaban sojojin ƙasar na Nijar ya yi, kuma ya bayyana cewa shi a yanzu a shirye yake domin yaƙar ƙasar Najeriya, kuma ya daɗa bayyana wa 'yan ƙasar Najeriya mazauna ƙasar Nijar cewa ba za su ƙara shigowa ƙasar Nijar ba domin cin wani kasuwancinsu, kuma sannan cewa duk mazauna ƙasar Nijar wanda yake zama a Najeriya ba zai ƙara fita ƙasar Najeriya ba domin cin kasuwancinsa. Wanda mutane suke ta cewa kaga irin abin da ba a so ya faru yana shirin faruwa. To Allah dai ya sawaƙe mu, dai fatan mu kar dai Allah ya sa dai a yi wannan yaƙi, saboda domin in aka yi wannan yaƙi mutane da yawa za su jiskata, sannan kuma za a shiga wani irin hali a rayuwa. Ku dai ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku ingantattun labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya.